Wanda suka faɗi wannan miyagun maganganu, suka rubuta wannan mugun zane, da mu suke yi. Annabi kam ina za su same shi, wanda mu ma muna son sa ne, mun yi fana'i cikin soyayyarsa, amma har yanzu ba mu san shi ba, in ji Uwaisul Qarani. Wa tarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun. Masu ganin sa ma suna kallon sa ne, amma ba sa ganin sa. Uwaisu yana gaya wa Sayyidina Ali da Sayyidina Umar, ma ra'aytu ma min rasulillahi illa zillahu. Ai ku ma sahabbai ba ku taɓa ganin annabi ba, inuwarsa kuke gani. Suka ce walau Ibn Abi Quhafa, ya ce walau Ibn Abi Quhafa. Abubakar ma bai gan shi ba, inuwarsa ya gani. To jama'a, annabi dai shine shugaban dukkan halitta ko? Jalala da jamala ko? To yanzu mala'ika in ya sauko tsakanin mu nan, saboda jalalarsa da jamalarsa mutuwa za mu yi, inda a cikin yadda yake ne. Rana wannan da kuke ganin ta kamar ƴan kaɗan, inda wai kusa halakar da mu za ta yi don jalalata. To duk wani abu mai jalala ko jamala bai ka annabi Muhammadu ba. To shi Allah ya kawo shi ne yadda za mu iya gani, tunda Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka. Kafirai ba su da iko su tabo inda darajarsa take, sai da duk sharrin da za su yi don su ɓata mana rai ne. Kuma ba za mu yadda ba, ba za mu yafe ba, za mu ci gaba da gwagwarmaya akan wannan sharri da kafirai suke mana. Ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba.